Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Ma'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 50. Godiya ta fi da tare da miƙewa yana barin shigifar, yana sake ganin dacewar shawarar da ya bayar na aurawa Yarima mataye. Ganinsa hakan ne mataki ne na farko na daƙile sa daga sake fadawa cikin wata musibar a gaba. Domin ya kare nazari kaf, rashin aure ne shine dalili na farko da har ya sa Yarima faɗa ga zina. Yana fatan yadda ya rufa asirin mummunan labarin nan a nan gaban Hajiya Umma, Yusuf ma ya rufa kansa asiri ya bar diyar can a Najeriya kamar yadda ya faɗa masa. Idan kuwa har ya ƙi jin shawararsa, babu shakka jiki magayi duka da ɗanyen kara, jikin magayi duka da ɗanyen kara, tsuntsun da ya ja ruwa kuma shi ruwa kan doka. Shi dai ya yi iyayensa. Faduwa ta zo daidai da zama shine abin da Hajiya Umma take kisma a cikin ranta, ganin cewa a sauƙaƙe tare kuma da haɗin kan Yarima aurensa da Siyama zai tabbata. Kai, wani al'amari ya yi kyau wani daɗi, cikar gata da martaba ne ga ɗan nata ya auri mataye biyu a rana ɗaya. Tabbas makiya za su ci yatsa, girma da martaba kuwa za su tabbata ga Yarima Yusuf. Nan ta kudurce sanar da mai martaba a daren na yau da ita ke da turakarsa. Biya Muradi Yusuf yana barin airport inda ya raka tafi da gidan su Dr. Hamza ya nufa. Mai gadi shi ya nema masa izini. Yana shiga ya tadda Proof yana karin kumallo, suka gaisa faram-faram. Nan ya masa umarni da matso su su ci abincin. Babu musu ya wanke hannunsa ya matso, suka fara cin abin karin. Fankasu ne da miyar ganyen alayyahu, sai kuma dandarin tsokar karamar dabba. Gefe guda kuma kwaɗon zogale ne da yake mahaɗin kowane cin abinci na farfesu, sai kuma green tea. Sosai ya nutsu ya ci abinci yana yaba girkin Maiduguri. Bayan sun gama cin abinci ne farfesa ya gyara zama yana fuskantar Yusuf ɗin cikin nazari ya ce, "Zan so ka sanar da ni takaitaccen tarihinka da kuma halin da ka kasance a cikin bayan rabuwarka da iyalinka da ta sanar da mu cewa ka mutu sanadin 'yan tawayen nan na Boko Haram." Shiru ya yana jin yadda tausayinta ke sake mamayarsa. Allah sarki, ashe ta rufe komai, ta rufe musu asiri, ta lulluɓe laifinsa, ta gyara masa asalin iyarsa a idanun jama'arta. Idan haka ne, shi kuwa zai ci gaba da kare martabarta a idanunsu har abada, shi ma ba zai taɓa tono asirinsu da ta binne ba. Asali na ni mutumin Nijar daga yankin Malbaza Uzin ne da ke ƙasar Tahuwa. Ni soja ne, aiki ya shiga da ni nan Najeriya har muka yi aure da ita. Bayan aure ba mu daɗe da jimawa ba, Boko Haram suka kawo hari mahaɗar mu, inda suka far mana da yankin da ya yi sanadiyar rabuwar mu har ta kai ga ta yi zaton na mutu. Suka yi gudun hijira zuwa nan. Lokacin da kuka yi aure, a hannun iyayenta ka karɓi aurenta? Mukutu biya Muradi ya haɗi yawu, shi wannan mutumin matsayin me yake gare ta? Zatonsa ɗan uwa ne ga mahaifi ko mahaifiyar yarinyar. Cikin ƙosa ya ce, "Mahaifi gare ta, ya rasu, sai danginta. Ka yi haƙuri, ina maka tambayoyi ne domin mu tabbatar da gaskiya alaƙar ku, saboda yau duniya babu gaskiya. Mu mata shaida mana mahaifinta ya rasu sanadin tarzomar Boko Haram. Mahaifiyarta tare da sauran danginta sun ɓata. Ta zo nan mun karɓe ta tare da 'yar uwarta, sai kuma juna biyu da ita wanda ta rasu wajen haihuwar 'yar. Ɗan wajena shine ya kawo su nan baya ya tsince su suna walagigi cikin wahalar rayuwa a bakin titi." Ya tsahirta yana duban Yusufa wanda idanunsa suka yi ja saboda jin tausayin ya kaka da ahalinta. Idan har dattijan nan da ya ɗauka wani jigo ne na ga ya kaka ya ce shi ba shi da wata alaƙa da su, asali ma taimakon su ɗansa ya yi suka kasance ƙarƙashin inuwarsu, shi kuwa ai babu dalilin da ɗaya da zai sa ya bar ɗiyarsa hannunsu, wajibi ne ya tafi da 'yarsa. Kamar farfesa ya san tunanin da Yusuf ɗin yake yi, sai ya ce da shi, "Idan ka shirya tafiya da 'yarka, koyaushe za ka iya zuwa ka amshe ta. Tana tare ne da 'yar uwa ga mahaifiyarta wacce ka ganta riƙe da ita jiya.
A hankali ya ɗago kansa ya ce, "Zan iya ganin su?" "Kwarai kuwa, bari a kira su." Cikin mintuna kaɗan Falmata riƙe da baby mama ƙarƙashin jagorancin Hajjiya Mai Wurya suka bayyana a falon. Fuskar Falmata babu walwala saboda kiran da aka yi mata na cewa ta kawo baby, mutumin jiya ya dawo ganinta. Tambayar kanta take yi, wane ne wannan mutumin da yake ta zaryar ganin baby mama? Ita fasam ba ta ƙauna abin da zai ratsa tsakaninta da 'yar kome ƙanƙantarsa. Bayan ta gaishe da Profesa da take jin tashin muryarsa tun shigowar ta falon, ya ce da Hajja Mai Wurya, "Karɓi 'yar ki miƙa ta ga mahaifinta. Mun riga dai mun mata huɗu ba tare da yanka yanka kamar yadda addini ya zartas, ƙarƙashin yardar uwar riƙonta kuma 'yar uwarta jini ɗaya da muka sani tare da yarinyar kafin bayyanar ka, amma kana da ikon sauya ma 'yarka suna." Janye 'yar Falmata ta ta hana Hajja Mai Wurya damar ɗaukar ta. "Waye baban bebin? Waye ya ce shine baban bebin? Bebi 'yar mu ce, ni da ya kakana mu kaɗai muka haife ta. Yanzu da babu ya kaka, ni ce mama, baba, yaya, kanwa da gaba gaba ɗayan danginta. Kowaye ma ya ce shine babanta, ƙarya yake muku, wallahi ƙarya ne." Ta ƙarasa zancen tana fashewa da kuka. Turus biya muraɗi Yusuf yana bin fuskar ta da kallo. Ƙwarai ya shaida waɗannan idanuwan nata masu girma, ita ce wannan 'yar yarinyar da ta nemi yi masa feleke lokacin da ya fara taku kafafunsa cikin wannan gidan. Ashe rashin sani ya fi dare duhu, ashe ya tako har gidan da take lokacin da yake bulayin neman ta. Allah ya raba ganawa a tsakanin su ne. Wani tsoro ne ya yana taso masa daga ƙarƙashin ransa, tsoron kar ƙanwarta ta san komai, kar ta tona asirin da shi da ya kakan suka binne, kar ta furta kalmar da zai sha ta layi tsakaninsa da mallakin yarsa. Don haka cikin sarƙewar harshe ya ce, "Duba kika ce baki shaida ni ba, baki gane ni ba?" Cikin hargagin kuka ta ce, "Waye kai? Ni ban san muryarka ba. Ai na ina ka san mu? Ni da ya kaka ba mu da kowa a duniya, kowannen mu sun mutu sai mu biyu. A ƙarshen ya kaka mata mutu ta bar ni tare da baby. Ba mu da kowa ni da baby. Baba, wallahi ƙarya yake, yana so ya ƙwace mini baby. Don Allah ku hana shi taɓa ta." Wani kallon ya tsutsa Hajiya Mai Wurya da daman cike take da halin kwalafaci da rashin yardar da Falmata take gwada kowa akan baby mama, ta ce, "Jimin ƙarfin hali, jimin abun mamaki, kuraje da faɗawa zomo daɗin kanzo. Yanzu ke saboda Allah yarinyar nan, Falmata kike da suna kowa, yanzu ke uba zaki hanawa ɗaukar yarsa? Ina kika taɓa jin an yi haka? Ina kika taɓa jin ɗa ya zama ɗan mace da dangin da ita kaɗai? A rashin yardar taki da kowa kuma har da uban yar. Ni da Allah ba ni ya na miƙa ta ga ubanta. Har akwai martabar da ta zartar ta mahaifi ga ɗan nasa?" Kukan da Falmata ta fashe da shi wanda ya ja yar yarinyar ma ta tsanyara kuka, shi yasa Yusuf zabura akan kafafunsa ya miƙe tsaye. "Ƙyale mata diyar, bata ta ci gaba da riƙonta. Fatima Zara, yi shiru abinki, babu mai raba ki da diyar nan, diya ai taki ce, ki daina kuka, kin ga ita ma kuka take." Lallashin yar ta shiga yi tana yi tana share hawayenta. Dubansa ya maida kan Profesa da yake yawo da idanunsa a kansu cikin rudani, yana son fahimtar mai gaskiya a tsakaninsu. "Baba, Fatima ta samu wata lalura ne?" Ya furta hakan da sigar tambaya cikin son cire zargin da ya fara hankowa a idanun Profesa ɗin. "Ba ta da wata lalura bayan wacce muka ganta da ita ta rashin gani, sai dai ko rashin yar uwarta ya sa ta rudani." Hamdala Yusuf ya a cikin ransa, ashe ma makauniya ce, idan haka ne komai zai zo masa da sauƙi. Babu shakka ta shiga dimuwa da yasa ta gaza gane ni. A barta, kar a yi mata zancen komai har zuwa lokacin da zan dawo bayan kammaluwar aiki na. To babu damuwa, Allah ya kai mu lokacin. Fatima, ku koma ciki tun da dai kin ki a bashi yar. Fatima da bata saurari zantukan su ta himmatu wurin rarrashin diyar da take gaba da sauran mutanen da suke wajen aurenta. Cak Cimak ta miƙe tsaye riƙe da jaririyar da take ƙoƙarin komawa baccinta. "Hajja, mayar da ni ciki," ta ce ga Hajiya Mai Wurya wacce take ta faman kwaɓa baki. "Yanzu Allah ba za ki ba da ɗan nan ba babanta ya ganta, Falmata?" Da sauri Sufa da har lokacin bai zauna bai ce, "Ƙyale mata diyar nan baba, batta ta ci gaba da rukunta, ita ma diyar aita ta ci."
Ta gabansa suka zo giftawa, yana bin su da kallon kwalafacin sanya ga ko 'yar fuskar 'yar tasa. Yadda Falmata ta kumbura fuska ta haɗe girar sama da ta ƙasa ya so ba shi dariya. Ita a dole kar a taɓa mata 'yarta. Kwarai sai ya ji ta burge shi yadda ta jajirce take ƙoƙarin ba da kariya ga ɗiyarsa. Ya matso shauƙi daga ƙasar ransa. Ashe ba shi kaɗai bane yake jarumi akan 'yar tasa. Ashe ba shi kaɗai bane yake ƙoƙarin ba ta kariyan. Ashe bayan shi 'yarsa tana da wata 'yar ƙaramar katangar da take kare da ita, da idan ta bunƙasa za ta iya zama dangar dutse da babu saran da ya isa ya samu na bayanta. Madalla da ke, Fatima Zara. A gurguje Yusuf ya yi wa Farfesa sallama da zumar dawowa nan da ƙasa da kwanaki 40, lokacin da zai kammala aikinsa zai dawo tafiya da ɗarsa. Zaro damin kuɗi daga aljihunsa ya ajiye a gaban Farfeso. "Baba, ga wannan a ƙara cikin hidimar gida. Madalla, na gode da karamcin ku, ina nan dawowa ba da jimawa ba." "Kul, ɗauki kuɗinka." "Ba zan karɓa ba. Hidimar Fatima da jaririya zai ci gaba daga aljihuna kamar yadda yake a tun farkon zuwan su har sai lokacin da riƙon sai bar hannuna. Don haka ka ɗauki kuɗinka, na gode." Ganin ba fuska ya sa Yusuf ɗaukar kuɗinsa. Godiya mai tarin yawa ya masa kafin ya miƙe yana barin gidan. Cikin ransa da addu'a Allah ya sa har ya dawo yarinyar nan da aka kira da suna Fatima bata bata masa shiri ba. Sai dai yana jin ba ma za ta iya ba, saboda ganinsa ya fi kowa iko da diyarsa nan duniya. Abuja, cikin sati 2 duk wani shirin makaranta ya kammala ga Yakaka, inda Sami Baby ta zaɓar mata I Scholar School, wacce take makarantar boko da take cakuɗe da Arabi tsantsa, a matsayin makarantar da take so Yakaka ta dinga karatu. Duk da cewa Alhaji Gali attajiri ne kuma fitaccen ɗan kwangila, amma sai da aka samu tsaiko gurin ɗaukar Yakaka a makarantar, domin a cewar hukumar makarantar Yakaka bata cancanta da shiga ajin gaba da firamare ba. Bayan interview ɗin da aka yi mata, kamar yadda Sami Baby ta so a sanya ta, hukumar makarantar ta tabbatar musu da cewa ko ɗaliban su 'yan primary school sun wuce Yakaka a matakin karatu. Bayan kai kawo da Alhaji Gali da shi ke ɗauke da nauyin komai na dangane da karatun Yakakan ya dinga yi, kuɗi da alfarma suka yi aikinsu, inda hukumar makarantar ta amince da shigowar Yakaka cikin jerin ɗalibansu 'yan matakin ajin farko na secondary school JSS 1, tare da sharaɗin Alhaji Gali zai ɗauki mai yi wa Yakaka extra lesson, koyarwa na musamman daga cikin malamansu na makarantar, da kuma zai dinga biyan malamar a duk wata, domin a cewar su cakuɗa irin Yakaka da ba ta san komai ba tare da sauran ɗalibansu zai iya jawo nakasa ga karatun sauran ɗalibansu da suke aji guda da ita, wanda a ƙarshe zai tado da ƙorafi daga iyayen yaran da zai iya kaiwa ga durƙushewar tasirin ingancin makarantar a idanun jama'a. Ba tare da ƙorafin komai ba Alhaji Gali ya amincewa sharaɗin su, ganin sa ai duk abin da ya yi wa Sami Baby bai faɗi ba, tana biyan sa, don haka ba shi da na asara. Nan take Lale ya biya kuɗin makarantar malamar da za ta dinga yin extra lesson ɗin, inda aka zaɓar mata wata yarinyar mace da a shekaru za ta haifi Yakakan, tana tsakanin shekaru 36 zuwa 38. Malama Maryama ita ke ɗaukar su Yakaka fannin IRK, Islamic Religion Knowledge. Abinda kuwa ya sa hukumar makarantar ta zaɓe ta shine domin zamantowarta jajirtacciyar malama da ta ƙware a harkar koyarwar. Duk da cewa fannin addinin take koyarwa, amma sun san za ta iya koyar da Yakaka Turanci da Arabic sosai ta yanda gaba za ta fara gane karatu da kanta. Bugu da ƙari, gani da suka yi location ɗin gidanta da na su Yakakan duk ɗaya ne. Don haka suka ɗora mata wannan nauyin. Babu musu Malama Maryam ta karɓi fom ta cike a matsayinta na malamar da za ta dinga extra lesson na musamman ga sabuwar ɗalibar Yakaka. Ranta cike tab da farin cikin samun wannan damar na amsar wani ƙarin kuɗi akan albashinta na kowane wata, wanda kusan da shi rayuwarsu ita da 'ya'yanta da mijinta suka dogara. Zuciyarta cike da burin zage kwanji ta koyar da Yakakan da dukkanin iyawarta har sai wata rana an yi mamaki. Ga ɓangaren Yakaka, ba ta jin kowane irin yanayi dangane da sabuwar rayuwarta, na jin daɗi ko akasinsa. Iyaka ta san har zuwa yanzu da take samun wajen sati 3 a sabuwar rayuwarta, kewa tare da so gami da tausayin rayuwar kan Nan biyu da ta bari a bayanta yana na kurkusa zuciyarta tare da yi wa walwalarta kisan mummuke. Koyaushe kewar Falmata ta dame ta, ta kan zauna ta kuka iya kuka, tana son sanin a wani hali suke ciki ita da 'yar jaririyar da ta bari. Tana son jin tashin muryar Falmata. Sai dai a ɗan tsukin zaman da ta fara yi a gidan Samu Baby da irin mutanen da take gani a gidan tare da sauraron wasu daga cikin hirarrakinsu da fiye da rabinsa ba ganewa take ba, yasa ta sake kafa naci akan neman ilimi, ya kuma sa ta fahimci shi ilimin ashe muhimmancinsa ya kai ga sai ya wadata ga mutum sannan mutum yake samun ci gaba da kaiwa ga wani matsayi a rayuwa. Da haka ta kudurta cikin ranta a yanzu komawarta ga su Falmata bai da amfani, za ta tsaya ne ta nemi ilimi iyayenta tunda dama ta samu gare ta, ta yadda ita ma za ta tsaya da kafafunta, ta koma rayuwarta ta baya, ta gyaru kuskurenta, ta ɗauke kanwarta da 'yarta, su ma ta tsaya musu su yi karatu su samu ilimi. Ba ta tunanin akwai azal, ba ta tunanin lokacin ba a hannunta yake ba, ba ta tunanin shi lokaci juyawa yake yana wucewa cikin kowace dakika, da idan kuma har ya wuce baya dawowa. Shin ko lokaci zai iya jiran ya kaka har zuwa lokacin burinta, ko me yana nan yadda yake kamar yadda ta tsara shi take kuma buri? Duk yadda ya kaka ta zaton samun ilimi na da sauƙi, ta tadda abin ba haka nan yake ba, domin tun ranar da ta sanya kafafunta cikin makarantar da awanni kaɗan da suka wuce daga ta tuno da kasantowarta ga fara zuwa makarantar neman ilimi, ji take farin ciki ne mata lullubi da har take sakin murmushi akai-akai. Labarin ya sha bamban lokacin da ya kaka ta sanya kafafunta cikin ajin da aka mata jagora tare da bata tabbacin nan ne ajin karatunta. Ta yi zaton za ta tadda 'yan mata sa'o'inta ne a ajin a matsayin abokan karatunta, sai ta tarar da yara ƙanana da manyan cikinsu ma Falmata za ta iya girme masu. Jiki a sanye ta bi bayan mai mata jagora inda ya kai ta can ƙarshen ajin, ya nuna mata wajen zama. Zama ta tana sata kallon yaran da kusan su dukkaninsu suka waigo suna bin su da ido. Alamun mamaki ɗauke akan fuskokinsu, har wasu daga cikin na magana da junansu kus kus kus. Hankalinta bai sake tashi ba sai da ta ga malami ya shigo ya yi koyarwarsa ya gama. Bata kai ga fahimtar ko kalma guda ba saboda ba ta jin yaren da ya yi magana da shi. Cikin rashin saninta bayanin darasin da malamin integrated science din ya koyar da su har classwork, aikin aji cikin aji, ya baya yana jiran su kammala ya bi ya duba. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga bin ɗalibai yana duba classwork ɗin da ya basu, ya yaba wasu, wasu kuma ya gargaɗe su, duk dai cikin yaren da ya kakan ba ta fahimtarsa ba fahimtarsa take ba. Har ya zo kanta, wani kallon gargaɗi yake jefa mata. "Hey, what are you doing here? Go back to your class now." Fikiri-fikiri da ido ya kaka take yi tana kallonsa tare da wasa da bakin ɗan madaidaicin hijabinta. "I say go back to your class." Ya daka mata tsawar da ta firgita ta. Dariyar da mafi yawan yaran ajin suka kwashe da ita shi yasa malamin mayar da hankalinsa gare su. "Hey, what is wrong with you class?" "Uncle, she is our classmate, she is a newcomer." Wasu yara kusan su huɗu suka haɗa baki wajen faɗi suna ci gaba da tillikar dariyar da tun shigowar yakakan suke son yin ta. Ya buɗe baki da nufin sake yin wata maganar, shigowar Malama Maryam ta katse shi. Ɗalibai suka miƙe domin gaishe ta, ta dakatar da su suka koma suka zauna. Tana jefa musu tambaya cikin harshen Larabci ta ce, "Aina huwa ɗalib jadid ya kaka gali?" Da hannunsu suka yi mata nuni da inda ya kakan take zaune. Ta sunkuyar da kai, idanunta ta kwalla, tana jin yadda idanun malaman nan ke yawo a kanta da kallo mai ɗauke da ƙasƙanci. Ɗan takaitaccen bayani Malama Maryam ta yi wa malaman na akan ya kaka. A ƙarshe ta nemi alfarma, tana so ta yi magana da ya kaka a wajen class. Ya ba ta izini, yana shaida mata shi ya gama da ajin ma lokacinsa ya fita, sai na malamin darasin gaba. Da Hausa Malama Maryam ta yi wa ya kaka tausasan kalamai tare da gabatar mata da kanta da a matsayin malamar da ta za ta dinga koyar da ita, inda ta nemi da ta jajirce akan duk wani ƙalubale da za ta fuskanta a yayin neman ilimi, ta kuma dage ta bige ta buɗe kwakwalwarta, ya zama tana mai da hankali tana koyon duk abin da ake koyar da ita. Har ma ta yi mata albishir a gaba idan ta dage ta iya karatu za a yi mata canjin aji zuwa na manyan sa'anninta.
A ƙarshe kuma ta gargaɗe ta akan ko kusa kar ta bada ƙofar da yaran nan za su raina ta. Ta tsayar da ƙarfe 7 na safe zuwa 8 a matsayin lokacin da za ta dinga koyar da ya kaka darussan da suke cikin yaren English. Ƙarfe 4 da zuwa ƙarfe 5 kuma ta koyar da ita Arabic da littattafan addini na maraice. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.